Ƙarshe kuma kakku manta da jarabawar da mun ka samu na babban malamin sunna, Doktan Tauhidi. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadan Malam Idris. Muna roƙon Allah ya kai shi aljanna Firdaus. Muna roƙon Allah wannan da'awa da Malam Idris ya rayu yana ƙoƙarin tabbatar da ita. Ya Allah, muna roƙon ka kasa sakamako ne shine aljanna. Wannan yake nuna muku cewa sunnar Manzon Allah ta yi ƙarfin da wallahi sai dai kallo. Yadda kun ga Malam Idris, maƙiya na cikin gida da na waje sun tsangwame shi, ba halaihin komi Malam Idris ya ba cewa dole sai an bi tauhidi. Duk annabawan da an kai jayayya da su akan tauhidi na, ba wanda zai zo ya ce ayi sallar azhar raka'a huɗu ayi rikici da shi, ayi sallar la'asar raka'a huɗu ayi rikici da shi, a fitar da zakka ga dukiya. A'a, inda rikici yake ka ce ba a bautar kowa sai Allah. Don haka jahilai da Malam Idris ya fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Najeriya ta yi kamar ta keci. Wallahi Malam Idris ko alamar gyangyaɗi bai yi ba. Shi da ma mutane sun ka zan ba su ma fahimta ba, sun kai mai gogo ne ya fahimta, gauni ma ya ƙara. Shi yasa nika ce muku akwai malamai guda biyu, wannan tahaddusan bi ni'matillah. Wallahi duk yadda abubuwa sun kai tsauri, sun kai tsanani, in ni waiwaya ni kalle su sai in ƙara samun ƙarfin gwiwa. Su ne wa? Su ne Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah da Malam Idris. Waɗannan ko ka ƙi ko kaso, wallahi sun zama dole dole, baka da yadda za ka yi da su. Kuma a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ka mutu da bakin ciki, don baka taba ganin sun razana ba, ko barazanan mai barazana. Don shi kaka ganin da yan bid'a da wasu munafukai masu da'awar sunna ba waɗanda suka hari irin waɗannan malaman. Kuma cikin ikon Allah kullun tasirin su karuwa yake ga zukatan mutane. Saboda mi? Saboda sun zama matar uba, ɗana zagi uba na lallashinta. Duk wanda kai baka dai da irin su, baka ganin su gidan kowa. Ka taɓa ganin su garkar wani? Labari na gani ima Allah, sai dai a ga mallamin ka wurin raraka. Dan wallahi dole mallamai su kama kansu. 'Yan siyasa sun mai da malamai wa da kasan bambaɗawa. Mafi yawan 'yan siyasa mu wallahi ba su raba malaman addini da su Rarara ba. Don haka su abinda sun ka ɗauka ɗai malaman addini kayan aikin suna. Yanzu dai kuna jin abin da ka faruwa Najeriya. Cikin wasu daga cikin shugabannin Najeriya akwai wanda wata ƙasa ka zargi da harkar miyagun ƙwayoyi. To ku jira, wallahi za ku ji da malamai za a unhwani su ce ana son a ci mutuncin addinin musulunci. Amerika na faɗa da musulunci. Wa an musulunci aljihu ne. Muna roƙon Allah, don shi kun ga manzon Allah ya ɗebe mu mallamin faɗa albarka. Yace ta isa Abdul Dinar, ta isa Abdul Khamisa, ta isa Abdul Khamila. Kai, bawan dinari ya taɓe, bawan riga ya taɓe. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san za a kai sadda za a samu 'yan naira tahi Allah. Ka ga mutum wallahi bai da bambanci da ɗan ƙwairo, bai da bambanci da ɗan ƙwairo. To muna roƙon Allah ya kare muna imanin mu. Duk abin da zai sa mutuncin mu ya zube ko ina ne, ya Allah ka kare mu. Kuma wallahi abin nan da Bahaushe ka cewa, wato kwaɗai mabuɗin mi, mabuɗin wahala. Duk malamin da ka son ya kama mutunci ne, to ya haɗe kwaɗai ne. Dole ka je ka nemi sana'a. Amma wallahi baka sana'a, baka aikin gwamnati, baka noma, kuma sun haka ka sa riga mai kyau, sun ka kai ka shiga mota mai kyau, wallahi dole a samu matsala, dole a samu matsala. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya misalta mallamin hwada dan kwadai mai sun ya samu kuɗi, mai sun ya samu girma. Manzala ce ma zi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadallaha min hirsil mali ala mali wa sharafan lidinihi. Kerkeci guda ba kura ba, kerkeci masu jin yunwa a tura su cikin garge na bisashe. To ɓannar da suka yi bata kai ɓannar da son girma da son kuɗi ke yi ga mutum ba. Mutum na yana son girma kuma yana son kuɗi, kuma bai iya sana'a, bai iya aikin gwamnati, bai iya hankuri kuma da talauci. To ɓannar da yake da addini ta hi ɓannar da karkece. Kun san abin da karkece ka yi? In akwai nagge 100 cikin garge, in ya shiga duk sai ya kashe su, kuma ko guda bai iya canyewa. Wato manzo Allah ya fi kowa iya misali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu shugabanni bayana. Yaya suke, manzo Allah? Manzo Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Don Allah mun same su ko ba mu same su ba? Yanzu an samu wani daga cikin jagorori Najeriya ya hito ya ce wai matsalar tsaro Najeriya an magance ta kashi 90 cikin 100. Wallahi ko ɗaya ne sun san makaryaci na. Kashi 90 kenan, kashi 10 ababu. Da Allah ya tashi jarabta ta yi, sai convoy ɗin sun ka zo masallaci, kuna ganin jaridu sun ka ce to an sace mota ce guda. Sai hito ya ƙara. Kuma wallahi irin wannan zaka ganin malamin addini ya aza muna jinjina, yana wa addini hidima. Wa addini shi na faɗa muku nan jihar Sokoto Gwamna Tambuwal ba shi an ka amshi gwamnati gare ba. Ƙarshen gwamnati ne an yi feeding, ciyarwa, an fitar da kuɗin feeding jihar Sokoto. An fitar da kuɗin feeding ko ba a fitowa ba? Kuɗin da aka ba basuwa a yi ciyarwa wadda aka yi ga Ramadana, kusa abin da ya faru, waɗannan kuɗin mallamai sun karabe su. Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa, baki da baki mun kai ta da gwamna. Don haka munafikin Allah, in zaka ƙaryatawa, ƙaryata gwamna. Shi ya kwaɗi, kuma wallahi ba ni ɗaya annan ba, tare da mutane annan sadda ya kwaɗi, ya ce an hidda kuɗin feeding, mallamai sun ka rabe kuɗin feeding, an ka ba wasu miliyan 9, wasu miliyan 6, sun ka zo sun ka faɗi gaba ne. Don Allah shi ruha musulunci asiri. Don Allah, abin mamaki na in mallamai sun kasa wa gwamna ishara cewa abu kaza ba daidai na ba Sakkwato. Don shi sun sha kayan su. Na race da Allah, kana taɓa Amadu yana hidda telar da an ka sama kuɗi. Kuna fahimta? Tun da yau mun ka dawo karatu, sai mu ɗan takaita, amma dai akwai bayani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.